Mijin Buzuwa kashi na 79. Ke kan baki iya sallama ba ne idan zaki shiga wuri, ko kuma me hakan kike yi yanzu? Ba a koya mini ba, kuma ba shi ya kawo ni nan ba. A littafi da ya gabata, wato Mijin Zubuwa kashi na 78, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 79 za mu ci gaba da labarin ne. Rubutawa Zainab Idris Makawa, wato Zainabu, yayin da su Anti Dahara suka ɗauki nauyin kawo muku shi a madadin al'ummar taskar Ɗan Hamza, Anti Dahara, Zainab Idris Makawa, Zainabu. Ni Ɗan Hamza nake yi muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. A yi sauraro lafiya a Mijin Buzuwa. To shi kenan, masha Allah, mu je zuwa. Amma dai ke ban san wani irin abu ne yake damun ki ba a rayuwa, baƙin ciki. Yana da kyau a bincike ki, a binciki ƙwaƙwalwarki, a binciki addininki, domin na tabbata addininki ragagge ne. Domin har ga Allah baki san me kike ba. Malama, ki bar nan, domin na riga na gama gano manufarki. Don haka duk ranar da ba ranar girkin ki ba, wannan ɗabi'an ki ne, sai kin zo kin kawo mutane damuwa, kin birkita musu farin cikin su. To ba zai yiwu ba. Ki sa mana ɓacin rai, saboda haka daga yau baki zo da sa'a ba. Na riga na gama gano nufinki. Ji wannan dan Allah, har wani farin ciki kike da shi a gidan nan? Miji dai kina ƙoƙarin cusa kanki a gare shi, amma bai san kina yi ba, 'yar iska kawai. Da ni da ke ai yanzu an san waye miji ya daina yayinta a gidan nan, don haka ko makaho ne idan ya laluba ya san gwamnatin waye yake tafiya a gidan nan yanzu, sai dai 'yan dabarbaru kawai ya rage miki. Oho, dama burinki kenan ko? Wallahi to duk asirin da kike takama da shi na dama kina shanye. Ya juya gurin na juya gurin shi nace, kana dai ji da kunnen ka aiko? Tana ikirarin wani asiri ne a gabanta, a gabanka kuma kana ji baka yi komai ba. Ni fa ku raba ni da wannan shirmen banzan naku. Nafisa, ki bar nan tun kafin lokacin ya ɓaci, tunda ranki ya ɓaci, tunda ba lokacin ki ba ne. Na san ba lokaci na ba ne, amma dai ka san ina da dama da ikon shigowa nan a duk lokacin da na ga dama. To ƙarya kike, baki isa ba. Idan kuma kika ce haka ne, mu zuba ne da ki ƙarya. To ki ƙara haka ki ga abin da zan yi miki a gidan nan. Kin manta ke kika saka wannan doka a gidan nan da kanki? Da yake baki da gaskiya, gashi da kanki kika karya dokan ɗin. Lallai wuyanki yayi kauri a gidan nan, har ni zaki kafa wa doka na ganin mijina ko kuma menene? Wannan matar da abin dariya kike wallahi. Mijinki ko kuma mijinmu dai? Miji kan ai ya riga ya tashi daga naki, sai dai a yi jam'i, domin kuwa mata uku tur a gare shi ya mallaka, ɗai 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 har uku. Kuma daidai kike da kimar kowa a cikinmu, har ma mun ɗara ki kima ta wani fanni a gurin shi. Wani irin baƙin ciki da takaici na ne ya rufe ta a lokaci ɗaya, ta fara jin wani irin yanayi, ta fara ashariya da zage-zagenta wadda babu daɗin faɗa ko sauraro. Ya fa ishe ki, ki fice daga nan. Ai gaskiya Khadija ta faɗa, duk abin da ta faɗa gaskiya ne, domin ki ɓata mana farin cikin mu ne kawai kika zo nan, ki hana mu jin daɗin mu. Wani dalili ne? Na zo ne domin jin dalilin da ya sa ka karɓi kin ɗakin ka a wurina ka bar mata nata ita kuma. Gyara ɓangare na kike yi ko kuma menene? Iyakanki ki zo ki kwanta ki tashi ki bar shi a haka. A hakan kike so in bar miki ki? Me kika iya banda ki zo ki kwashe mini abubuwa na masu muhimmanci, abubuwan ƙwarai, ki yi gaba da su? Iyakarki abu na gaba da kika iya shine ki zo ki yi min sata. Abu na gaba kuma ki zo ki bincike ki samu abin da na ajiye ki ɗauka ki yi gaba da shi. Wani kallo ta yi masa tamkar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru domin babu abin faɗa. Yanzu kuma sharrin da zaka min kenan? Yace me abin sharri a cikin wannan magana? Gaskiya ne tsagoronta na faɗa, baki tunanin hakan? To ko an gaya miki mahaukaci ne ni da zan bar miki kin ɗaki na yanzu a wurinki? Ke kenan kana so ka ce wannan ita ce mai gaskiya a gare ka, domin baka san ɓarnan da take maka a ɓoye ba? Ban taɓa gani ta yi ba, kuma ban taɓa ji ba, ke kuma na gani na ji na kama ki dumu-dumu. Dama ai ba wani abu, ba zan yi mamaki ba tunda an riga an baka ka shanye an gama da kai. Ai ba za ka ga laifinta ba tunda ta asirce ka. Wai ma me kika gani ne tukunna? Me ne ma kike wani zancen asiri a gidan nan ne? Na fahimci ga baki ɗaya baki san Allah ba bare zancen tawakkali. Zancen ki kenan asiri asiri. Me asirin naki ya tsinana miki a rayuwanki banda shashanci? Ki yarda da Allah shi yake yin komai a lokacin da ya so, ba wai zancen banza na wani abin kunya da kike zuwa kina yi ba. Kina faɗan haka a bainar jama'a, baki jin nauyi ko kunyan haka. Kunyan me zan ji akan abin da na san kina yi ina yi duk akan mutum guda, kuma Muke hakan ɗin ko? To shikenan, ke dai kike yi, ni ban ga ba ni da lokacin hakan ɗin. Da Allah na dogara kuma gare shi na miƙa lamurana. Ƙarya kike, ‘yar iska, munafuka kawai, karuwan gida mai ƙwace mazan mutane, ikon Allah. To ai ƙwace miji ma da kika gani wannan ma samun dama ne. Ke da kika je kika kasa hakan ɗin, ai gashi kin kasa komai. To ke ba wata kika samu ba kika raba ta da mijinta, har ma da ƴaƴayen shi, kika raba shi da uwar ƴaƴan shi. Allah kuma bai yadda ba, yanzu kuma gashi kina ganin wani abin da baki so ba. Ke kana ma jin fa abin da take faɗa tukun? Ban yi mamaki ba dan ke ɗin kin faɗa, tunda dai dama haka ake faɗa. To ba gaskiya aka faɗa ba yanzu? Me kika zo yi a nan? Ƙaramar yar iska da ke da wanda suka turo ki nan, ki zo ki mini fitsara. Zan yi maganin ku a gidan nan, mu zuba ni da ku shege kafasa. Mu ga alheri. Gida dai na shigo shi ba zan taɓa fita ba, mutu ka raba, sai dai ki mutu akan kishi, babu abin da za a fasa. Ƙarya kike yi wallahi, sai kin bar gidan nan ko ta tsiya tsiya na gaya miki, sai an na wullar da ke waje a gidan nan kamar kaska ana koran ki kin ki tafiya. To za mu zuba dai. Da Allah ya isa haka, ba na son wannan shirmen, tun da dai kin faɗi abin da ya kawo ki. Shikenan, kin ji amsar tambayar da kika zo yi da dalili, zai ki fice min daga shiyata tun kafin ranki ya ɓaci a gidan nan. Ta ce, ai ba yin kanka ba ne, don haka duk abin da za ka yi min ba zai dame ba. Za ka dawo hannuna nan kusa, mu zuba mu gani, zan ɗauki fansan hakan ai. Ta juya ta fice daga ɓangaren ɗin, ya juyo yana kallon na, ina nan a zaune na harɗe hannuna kan ƙirjina, ni ma na zuba masa ido. Ya ce, ke ɗin ma fa na lura a halin yanzu kun zamo ɗaya da ita. Na ce, rainin hankali ce kawai take ji da shi. Rainin hankalinta ba zai tashi ba da fitinanta sai a ranar da ta san ni ce da girki ba ita ba. Na jima da fahimtar hakan, to don haka babu hujja ko dalilin da zai sa na raga mata nema. A halin yanzu ke faranta min rai kike yi, gyara min kike, ko kuma dai ke ɗin ma ɓata min kike yi? To ni fa ba haka nake ba, kuma ni ba wai abin da kake tunani nake ba. Ina ƙoƙarin gudun kaucewa ɓacin ran ɗin, amma ban san yadda abin zai iya jawo mini haka ba, kuma ba na son abin da zai jawo matsala. To shikenan, tunaninki kenan ashe. Na ce, hakan a shine mafita ba tare da samun saɓani tsakaninmu ba, tun da dai ka riga ka gama abin da za ka yi. Na tura masa plate ɗin abincin da na zuba mishi, na ce, amma dai ka san dai bai dace a ce kana ka ce tana maka sata haka a gabana ba. Hakan bai yi ba saboda kishiyata ce, kuma ko tana makan ma bai kamata ka faɗa a gabana ba. Da kyau, na ji. Ai dai ko ma menene ta san kin san dai ta yi ɗin ko? To gara kawai a faɗe shi. To ke kuma me dalilin guduna da kike da ƙin kula ne? A lokacin da ta yaye ni ta tattara komai nawa ta tafi da shi. Kina gidan nan ai, baki sani ba ne? Kina gani fa abin da ya faru. Kina gama abin da kike yi ki dinga rufe mini ƙofa na. Ke kaɗai ce na yarda da ke, hakan yasa na bar miki makullin ɗaki na. To ke ma ki rufe min ƙofa na kowane lokaci, kar ki bar shi a buɗe. Haba dan Allah, sai ka ce ba matanka ba, me zai sa ba za ka bata makullin ba? Ta san ka gano hakan ne tunda ka ɗauki mataki. Ke baki san halinta ba ne da zan bata makullin ɗaki na? Na zauna ina kallon shi yana cin abincin shi hankali kwance. Na tsiyaya mai zoɓon nan a wani kofi na miƙa masa, ya sa hannu ya karɓa tare da limshe ido, ya ce, ke kika haɗa wannan abin ko? Ce eh, bai yi ba ne. Ya ce a yayi daɗi sosai ma. Akwai abin da zaki haɗa da hannunki bai yi daɗi ba kuwa? Ya ƙarasa faɗa hakan da kurɓe sauran ko zoɓon da ke cikin kofin, ya ajiye min kofin. A lokacin na ce, mai gida kenan, mai gidan SJJ. Sun aiko min da katin gayyatan bikinsu a wani sati mai zuwa. Kamar bai ji abin da nake faɗa ba, ganin ya gama ne ya turo mini plate ɗin gabana. Na miƙe tare da tattara su. Ya kalle ni yana jin wani irin son kasancewa da ni a lokacin yake jin wani abu na fisgan shi. Na ɗago kai na ce, ka gama da wannan job ɗin ne na ɗauke shi? A'a, ki bar min shi, zan sha ko zuwa anjima ne. Amma dai kin san babu inda zaki je yanzu ko? Na ce, ban gane babu inda zan je ba. Ka ce in zo in baka abinci ne ai dama, kuma na baka. Kenan yanzu so kike ki ce zaki tattara ki tafi ki ƙyale ni? Wai ji da baki haƙura ba ne, ba za ki daina gudun nawa ba ne haraka? Na ɗauka fa zancen nan ya wuce.
Na ɗago kai na kalle shi da zummar na bashi amsa, amma ganin yadda ya tsare ni da idanuwan shi masu mugun saukar min da kasala ne yasa na kasa bashi amsa, na dukar da kai. Ina sauraren ki. Idan haƙurin da muka je har garin Kebbi muka baki bai isa ba, a halin yanzu sai ki faɗa min abin da kike so na yi domin ki haƙura. Dida, na san a wannan lokacin ban kyauta ba, amma kuma fa ina gani duk abin da kika ga ya faru ai yana da dalili. Yana da kyau a ce kin fahimce ni ko da kaɗan ne. Kina ganin hakan ɗin kamar tauye haƙƙi ne a gare ki. Har cikin zuciyana ni ba na yi da niyan tauye ki ba ne, na ɗauka ke ɗin mace ce mai fahimta da zan iya saka ta abu ta aikata ba tare da wani ƙorafi ba. Na yi alfahari da ke, ina kuma alfahari da ke a ko'ina Dida. Ba na son rashin fahimta ya riƙa shiga tsakanina da ke koyaushe. Ki tausaya ki fahimci abin da nake nufi, ki tausaya mini, ki ceto rayuwata daga halakar da take ciki, domin a halin yanzu na fahimci ke kaɗai ce za ki iya taimaka min, kuma ki tsaya ki faɗa min gaskiya. Idan da wani matsala mu gyaro shi tsakanina da ke, hakan ɗin shine zai zame mini alheri. Domin kuwa na ga hakan ɗin, na ga hasken hakan a duk lokacin da na bi shawarwarinki, ina ganin haske a lamurana. Ki dubi lamuran da kyau, kar ki guje ni, kar ki guje mini. Tunda muka je abubuwan da suka faru sun faru, don haka tunda aka dawo da ke gidan nan nake jin wani irin yanayi, nake jin farin ciki na alheri na kan hakan na lokaci kaɗan. Da yardan Allah za mu girbi alherin kuma. Ki daina faɗan kalmar bana son ki kuma, wannan abin yana mugun yi min ciwo. Ina son ki so na haƙiƙa, ina son ki matuƙar so, ina ƙaunar ki matuƙar ƙauna. Babu macen da take da kasan da kika samu a zuciyata, babu ita. Na yarda da ke 100% Khadija, ke ɗin jaruma ce wadda ba kowa zai fahimci hakan ba, sai wadda yake tare da ke ne zai san haka. Ki yarda da ni Dida, ki yarda da ni Khadija. Ni kaɗai nake jin abin da nake ji a raina a game da ke, dan jikina ji nake kamar ba a matsayin matana kawai na ɗauke ki ba, a matsayin ‘yar uwa ta jini wadda za ta iya share min hawayena da damuwan da nake ciki. Ban ƙara gaskata hakan ba sai da abubuwan nan suka faru, da kuma riƙe min yaran nan da kika yi, ganin kamar na cutar da ke ne ga yin hakan ɗin yasa kawai nake neman mafita daga gare ki, domin samun ingantacciyar tarbiyyar yarana daga gare ki. Hakan yasa kika ga nake kwaɗayin ki kula min da komai nawa, wadda a halin yanzu alhamdulillah na fara ganin hasken hakan a gare su. Ajiyan zuciya na sauke daga inda nake zaune domin jin yadda yake ta jero mini magana daga bakin shi, wadda kowace mace ce idan aka yi mata wannan magana dole za ta haƙura, domin kalmomin shi sun shige ni. Na ji ba zan iya faɗa masa komai a wannan lokaci ba, tun da dai ya zauna yana mini magana kuma daga zuciyar shi ne na ga hakan ɗin, kuma kalaman da ya faɗa mini sun yi min daɗi. Haka kuma a cikinsu na ji kalmomin da na daɗe ina son ji daga bakin shi, yau ya furta min da bakin shi. Sai na ji ina ai ba wani abin da ya rage, kakata ta yanke saƙa, na riƙe shi hakan kawai zai fiye mini. Ba zan iya zuciya da shi ba, domin ni ma ina son shi. Duk sai na ji kawai ga baki ɗaya ya wanke laifukan da ya mini a gare shi, ya zamo dole ne ni ma a gare ni na ƙara jajircewa wurin taimaka mishi kamar yadda mahaifiyar shi da kuma wasu daga cikin ƴan uwa da abokan shi suke buƙata. Ba zan so na dawo da abin da ya wuce baya a gare mu ba, sai dai mu ɗora daga inda muka tashi mu kuma kiyaye gaba, domin na sha alwashin ba zan sake ƙyale Nafisa ta juya mu yadda ta ga dama a gidan nan ba, domin ƙyale ta da zan yi shine abin da take so. Ganin na yi nisa a tunani ne yasa ya rankwafo inda nake tare da hura mini iska haɗi da faɗin, baki yarda da abin da na faɗa miki ba ne Dida? A sanye na ce, na fahimce ka kuma na fahimci manufarka yaya. Yaya, insha Allahu na maka alƙawarin hakan ne ma, na maka alƙawari, na ga na fahimci komai kuma zan gyara lamuran mu baki ɗaya. Zan sanar da kai ko da a cikin hikima ne idan matsala ta taso, da yardan Allah zan yi maka bayani yadda zaka gane. Runguma ta yayi tsamtsam a jikin shi yana mai sauke wani irin sauƙaƙƙiyar ajiyar zuciya tare da ƙara matse ni a jikin shi, tamkar wani ne yake ƙoƙarin ƙwace ni a jikin nasa. Wani irin duniya muka lula, ji ne tamkar muna yawo a sararin samaniya, ji ne tamkar wannan shine rayuwa wadda babu sauran wata rayuwa daga ita ɗin babu wata. Hakan na kasance jikin wani irin yanayi, duk da a halin yanzu ma hakan bai ɓaci ba, ai don kowa gyara kansa yake a gurin miji.
Tunda har na fara samun wannan yabo a bakin shi, yana da kyau na yi abin da ya kamata. Sake ne yayi tare da faɗin, ki kai kayan nan dan Allah ki ba wa yara nono ki dawo, ina jiran ki. Na ɗaga kai na kalle shi ido cikin ido, wani irin abu ne na ji ya ciki zuciyata. Na yi saurin dukar da kaina ƙasa saboda mugun nauyi da shakka da kimarsa da kunyansa da suka kama ni a lokaci guda. Da ƙyar na iya buɗe bakina na ce da shi, da ka bari ‘yan uwana su tafi tukunna, ai za mu fi sakewa. Mm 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 ummun yara, don Allah kada ki mini haka, kar ki kawo wannan magana tsakanina da ke. Sun san fa gidanki ne kuma aure kike yi. Jin daɗin hakan ne ma yasa kika gansu a nan gidan ɗin. Idan da zaman ba zaman aure kike ba, me zai kawo su? Shikenan, amma ka yi haƙuri da abin da na yi maka nima. Na san ban kyauta maka ba, ban yi daidai ba. Matsala ta rashin fahimta ne a tsakanina da kai har ya kai mu ga wannan yanayi. Na yi magana cikin sanyin murya tare da marairaicewa har da ɗan shagwaɓa na wadda ban taɓa sanin ma na iya ba. Zinai ya rungumo ni cikin tsantsar tausayin junanmu dukanmu ya fara faɗin, ki yarda da ni Dida, ban riƙe ki da zuciya da yawa ba, kuma ban riƙe ki da wani manufa a raina ba. Idan kika ga hakan ɗin, ki fahimci inda na dosa kafin ki yanke mini hukunci. Ina sane da abin da ke faruwa a gidan nan. Akwai abubuwan da bana sanin lokacin da nake iya miki su, akwai abubuwan da nakan yi miki sun na dawo ina nadaman hakan, akwai abubuwan da bana sanin yaushe nake yi miki. Ban taɓa ɗaukan za ki ɗauki hakan a matsayin cutarwa a gare ki ba. Ki gafarce ni, ki gafarce ni, don baki taɓa mini musu irin haka ba, bare har kuma a ce kin guje ni zuwa wata duniya daban. I'm so sorry, I'm sorry, I'm sorry ga abin da ya faru. Ba wai ina faɗa don hakan don na hana ki karatu ba ne, a'a, ba wai haka ba ne. Ya isa haka yaya, na fahimci komai wallahi. Kai ma ka yafe mini, ka gafarce ni. Ya girgiza min kai haɗi da murmushi sai Khadija kenan, babu abin da kika mini na ɓatanci da zaki nemi yafiyata. Duk abin da kika yi min kina da dalilin yin hakan ɗin. Tun ban faɗa miki manufata ba, idan ma kin yi ɗin na yafe miki har ga Allah. Ban taɓa riƙe ki da magana ba. Haka zalika ban taɓa jin wani abu makamanci na haushin ki ba. Ƙara lafewa na yi a jikin shi ina sauke numfashi, can na sake shi na ce to zan duba yaran ɗin. Kaga kar su ga na daɗe ban dawo ba. Yace ke dai kina so ki gudu ne, in ba haka ba menene wani magana ne? Altine tana nan fa. Da ƙyar na samu na lallaɓa shi na bar wurin shi na dawo ƙasa, ya bi ni da kallo yana sauke murmushi a fuskan shi tare da kaɗa kai yana faɗin, mata mata sai a hankali, kamar ba ita ce ta birkice mini yanzu ba. Lokacin da na koma na samu yara suna goye a bayansu, don haka na shiga na yi wanka na kimtsa jikina da kyau. Na je na gama abin da zan yi, na ba wa yara nono. Altine ta ce na wuce kawai, akwai madaransu yana nan ai in sun tashi za su sha, don haka na je. A lokacin da na shiga motsin shi na ji a bayi, hakan ya sa na fahimci yana cikin wurin ɗin. Don haka ne na ƙara gyara wurin da ya ɓaci. A lokacin ne na ga zoben shi da na tsinta a ƙasan gadon da nake lokacin da nake shara yana fitowa jikin shi da ruwa kuwa, sai ƙaramin tawul da yake wurin da yake tsane kanshi da shi. Yana ƙarisowa sai kin dawo ashe? Na yi sauri na ce mai, sai ya saurin faɗin, ban ce ba, da Allah rufa min asiri, kada a sa ni a kwana kuma in zo in kwana maraya. Na ce da momi ɗanta da abba, momi da abban ce ɗansu ya zamo maraya. Sai shikenan, ai momi da abba sun riga sun yaye ni tuni, yanzu sabbin uwaye na samu, kuma wannan zoben naka ne. Na kawar da zancen nan ta hanyar tambayar shi. Kallon zoben yayi yana mamaki ce, ina kika ga wannan zoben wanda na daɗe ina neman shi a ɗakin nan? A ƙarƙashin gado na gan shi ina shara, na bashi amsa. Ya tako zuwa inda nake ya karɓa ya juya zoben ya ce, na san ba kowa ya mini wannan aiki ba sai Nafisa. Zobe na ne da aka bani na tsari ne, ta sani, ta san amfanin shi, hakan ya sa na neme shi na rasa. Ya iso gare ni ya karɓa ya sa zoben a yatsan hannun shi. Na ga yana wani addu'a a wannan lokacin kuwa yana addu'a ya tofa a kan zoben nan. Nan take kuwa na ga wani irin kalar ruwa ya zubo daga zoben ya yi ƙasa. Ya zura zoben nan a yatsan shi. Mijin zobuwa kenan, kashi na 79. Satin biki na ɗaya kai, wayo Allah, na yi shirme.
Satin baƙi na ɗaya suka tattara suka koma gida da 19 ta arziki daga gare mu, sai albarka suke saka mana. Mun rabu tare da kewan juna da farin ciki, suna ƙara jaddada mana muhimmancin zumunci. To a ɗaya ɓangare kuwa bikin gidan SJJ ko Jalingo ya tashi. Ban ɗauka yana tune da zancen nan ba sai ana ya gobe bikin yake ce mini da ya shigo ɓangare na da daddare, kin fasa zuwa bikin Adam ɗin ne? Bikin da zaki yi kara na Adam ɗin ne? Ni na ɗauka ba za ka bar ni in je ba ne yasa ban ƙara maka zancen ba. Akan me zan hana ki zuwa? Ai rama abin da aka yi maka na alkhairi, kin san dai yana da kyau kai hakan ɗin, dole ne ko? To akwai wani abin da zaki kai musu ne? Ni ma dai abin da nake tunani kenan, amma dai ka san ba kuɗi suke nema a matsayin gudumawa ba, don haka kuɗi dai kan sun tara. To shi kenan, ki yi tunanin abin da zaki kai musu, zuwa safiya sai ki faɗa mini abin da zaki kai. Godiya na masa ya fita. Tun daga wannan lokacin nake shawarar me zan kai musu wa amaryan nan domin gudumawa ta ji daɗin hakan. Altini da nake faɗa wa ne ta ce matsalar mu mutanen yanzu shikenan, sai ya ce sai wai an yi wa mutum alheri ko biki sai ya ce sai ya rama abin da aka mai. Ba a wannan tsarin nake muke kai ba fa, abu ne dai wadda ba za su zata ba. Nake tunani komai kankantar shi za su ji daɗin haka. Ƙarshe dai muka yi shawara na haɗa musu kaya masu kyau irin na Anti Salbiya, sai wani sarƙan gwal mai tsada da awarwaro a cikin kayana da na zaɓa zan ba wa amarya gudumawanta. Maryam ta shigo washe gari muka shirya har da Laraba da Altine za mu je gidan bikin. Mun samu taro sosai, mun samu tarba sosai mu ma a wurin gidan Hajiyan ɗin. Ban daɗe ba na miƙa mata abin da na zo da shi tare da faɗin za mu tafi. Ta ce haba yarinya, tun yanzu? Ta ja ni har ɗakinta da ni da Maryam tare da su Altine muka zauna. Ta ce na ga kamar wannan saƙon naki yana da muhimmanci a gare mu. Tana magana tana buɗe ledan ta ga abin da yake ciki. Ikon Allah, duk wannan abin haka? Kin ga fa mutane ba su fahimci hakan ba, dan babu wanda ya mai da hankali a wurin gyara mini ƙanwar nan tawa. Ki yi haƙuri da Allah ki ɗan yi mana bayani kafin ki tafi. Na fara mata bayani a game da kayan yadda za ta yi amfani da su, cike da jin kunya da nauyinta tana fahimta na har na gama. Ta yi mini godiya take ta buɗe ledan da aka yi rafin ɗin shi da sarƙa. Wayyo Allah, aka yi rafin ɗin shi nan sarƙa da awarwaro ne a ciki. Ta buɗe ido tana faɗin kai Khadija, wannan ma ai ya isa, me sai kin haɗo da wannan uban sarƙan haka? Ai ko ni ban saya mata sarƙa mai tsadan wannan ba, bare kuma mijinta. Da Allah ki bari, ina gare kamar mijin dai sun sa a lefe. Anti wannan nawa ne, dan ita na kawo mata shi. Shiru ta kamar za ta yi magana, sai kuma ta ja baki ta miƙe ta fita. Ta ɗan jima da fita sannan ta dawo ɗakin tare da amarya da wasu ɗauke da kayan motsa baki a cikin tire. Bayan sun fita ne da amaryam na kira ki ne ki wa Anti Khadija godiya ga abubuwan da ta kawo miki. Ta nuna mata kayan, murmushi ta yi ba kaɗan ba cike da jin daɗi. Ta zauna sai da ta shafa sarƙan nan ta ce anti na gode sosai, na gode, wannan sarƙan ya yi matuƙar yi min kyau. Godiya ta yi ba kaɗan kaɗan ba na kayan nan, inda Hajiya ta fara mata bayanin yadda za a yi, cike da kunya ta ƙara faɗin na gode anti. Ba mu taɓa komai daga cikin abin da suka kawo mana ba a ɗakin nan sai za mu tafi. Ta ce haba, har yanzu baki yarda da mu ba ne? Mu fa ƴan uwa muka ɗauke ki a gidan nan. Na ce anti ba haka ba ne, a ƙoshe muke wallahi, shi yasa na ce a kawo muku. To gaskiya idan dai ba haka ba, in ba rena kuka yi ba sai dai ku taɓa ko kuma ku tafi da shi. Da ƙyar muka taɓa abin da za mu taɓa. To akwai walima da za a yi ranar Juma'a, dan Allah Khadija ki zo. A ranar ne zan haɗa ki da Alhaji ku gaisa, domin kuwa bai san ki ba, baki san shi ba, yana dai jin labarin ki a gurina. Allah ya kai mu. Muka yi sallama muka fita tana mana godiya. Maryam ce ta ja motan sai da muka ɗauki hanya ta ce kai, masu kuɗi suna inda suke wallahi. Duk wannan gidan ita kaɗai take mulkansa. Altina ta ce ni ma fa abin da nake tunani a raina kenan tun ɗazun, dan Allah ki ji fa, ɗakin ta kamar wani shagon sai da kayan turare. Ni abin da ya ban mamaki ma sai yadda suke yaba kyautan nan naki a gare su. Nace ni ma fa mamakin da nake yi kenan. Muna shiga gida kuwa buzuwa ta fito za su fita ita da wata. Maryam ta ce wannan kuma ashe ta fara fita kenan. Bakar yawon nan nata yana nan dama, ina zai iya tsare ta a gida wannan, yaushe ma zai iya? Ta riga ta saba fa, ba yadda za a yi. Ranar Juma'a ba mu je gidan SJJ da wuri ba, sai bayan azahar muka isa gida. Yau ma kamar rana a hakan aka tarbe mu.
Mun ga 'yan uwa da abokan arziki nata, sai wani sistan marigayiyar ɗin ne kishiyarta, yayin da sauran mutane. Mun fito wurin walima ne muka saurari nasihan da aka yi, inda aka fara hada-hadan biki. Bayan walima, mai kiɗan ƙwarya suka ɗauko, inda ta yi kiɗa, mata na ta rawa da sauran mutane. Mu dai muna gefe a zaune. Abubuwan karramawa dai kam an shigo mana da su inda ba kaɗan ba. Ina magana da Altine da Maryam da ta ya fito ne da hannu take faɗi, "Kin ga buzuwanki gidan nan gaba ɗaya muke kallon inda suke zaune." Ita da wasu mata ne na gani masu ji da kansu a wannan gurin. Nan suka ɗan dasa hiranta, sai na ji na takura ba kaɗan ba a gurin, don kasancewar Nafisa tana wurin bikin ita ma. Maryam sai ta fahimci hakan, ta ce ita fa sai dai sai ta tambaya ta ji alaƙar su da ita. Na ce, "Haba dai, akan me zaki tambaya?" Ashe zancen yana nan a ran Maryam. Sai Zinai tana tambayan Hajiya, inda ta juya ta ce, "Waccan kike nufi?" Ta ce, "Ita ban san ta ba wallahi, sai dai ina ganin mai yiwuwa daga ɓangaren mutanen ƴan uwan mai gidan ne sabuwa." Maryam ta ce, "Ita ce kishiyar Khadija ai, ita ce wannan ɗin. Haba, ashe gidanku na taɓa ganin ta, ina ta tunani ina na santa tunda na ganta ɗazu. Shekaran jiya ta zo gidan nan, yau dai kan sun zo sun jima haka." Bayan mun gama wannan tattaunawar ne ta juya ta ce, "To lallai kam haka abin yake." Bayan fitan Hajiyan ne Maryam ta ce, "Yanzu dai kan mun ji dahir, tun da dai mun ji yadda abin yake." Muna cikin magana muka ji ana sanarwa daga bakin na hannun daman Hajiya, wai ana buƙatar Khadija matar AA permanent sakatare da ta fito fili. Wani irin yanayi na ji ga baki ɗaya a jikina. Maryam ta ce, "Lallai kam na fahimta, da gayya Hajiya ta sa aka yi haka. Ta yi haka ne saboda Nafisa da take wurin ta ganki ta san lallai ke ɗin ta daban ce." Nan ko na tashi na fito, ana sauraron fitowa na a fili, ga masu kirari sai kirari suke ta yi, Allah sarki. Hajiya da kanta ta zo ta ja hannuna zuwa cikin filin, buɗe bakin jakanta ta yi, uban kuɗi ne na ga ta zaro ta fara yi mini leƙi. Nan fa wuri ya ɗauki ihu. Allah dai ya taimake ni ne ma na zo da kuɗi mai yawa da na zuba cikin jakana wadda ban san nawa ba ne. Lokacin da na fito fili kuwa, inda ni ma na buɗe bakin jaka na fara leƙi, ba Nafisa ba hatta mutanen da suke wurin sai da suka yi mamaki. Mun ɗauki lokaci a filin inda ana ta zuba min ruwan kuɗi ana leƙi kafin mu bar wurin ɗin. Inda mai gidan ya zo muka gaisa, ya yi ta godiya ba kaɗan ba tare da faɗin, "Da Allah yarinya ki saki jikinki, a halin yanzu kin zama 'yar gida, ba mu da abin da za mu iya saka miki da shi, don haka ki saki jikinki." A raina na ce, ba domin kai na yi ba da za ka tsaya har kana wani godiya, ni yaya Adam ne, don haka da zai buƙaci abin da ya fi haka ma zan yi. Wannan godiyan da kake min a yanzu, duk da yanzu AA ma da ya Adam ɗin yana ƙoƙari a kan shi sosai, sun fita cikin ƙangin talaucin da suke yi ana damawa da su saboda taimakon da AA ya musu. 5 daidai muka dawo gida. Motar Nafisa da take amfani da shi muka gani a haraba, domin kuwa ta sayar da wancan na farkon da ya bata, yanzu wani ya ƙara bata. Sai dai ko kusa bai kai ma wadda nake hawa kuɗi ba, bare ɗaukan ido a wurin jama'a. Muna shiga falon Altine suna ɗauke da kaya niki-niki da aka ba mu, tana zaune a falon da mutanenta. Kai babu ɗan kwali, sai hayaniyansu ne da yake ta tashi a gidan. Jin motsinmu ne ya dada hankalinsu gare mu. Mun wuce su ta ce, "Yau dai ni kam na ga inda ake cusa kai babu kwarjini a wurin nan." Na ce, "Ashe ke ma dai kin san gayyan nan naki, ba gayyanki aka yi ba kenan kika je. Kai kai kai, ni kan dai bana zuwa gayyan soɗi, biki babu gayyata, kin dai gani da idanunki." Abin takaici wai mutum ya je bikin da ba a gayyace shi ba saboda rashin sanin ciwon kai ko rashin mafaɗi ne. Oho, ƙarya kike wallahi da zaki kira da har ke za a kira ki da matar Abdulsamad, matar Samad a fili a cikin matan shi wa kike? Na ce, "Allah sarki, ai ke da aka kira ki, ke ɗin wata tsiya ce? Ai da ke ɗin wata tsiya ce da an kira ki kin fito filin ɗin." Wata ce ke tare da Nafisa take faɗin, "Kai ya Nafisa, wannan ba zancen fasawa ba ne ai, don rai ya ɓaci, ai ita ma ta san ba za ta haɗa kanta da ke ba. Ke kuma wace ce a cikin kayan miya?" Na tambayi matar na ce, ko da yake babu abin mamaki dan an gama cin kasuwa da madan, yanzu kuma an je an jajibo mana wasu munana. Haka dai za ku ƙare a wurin yawon sharri.
Har da bikin da babu gayyata, girma dai ya faɗi idan an san shi. Maryam ta ja tsaki haɗi da sako baki a zancen ta ce, da an san shi ai da ba haka ba. Tsiyan abin ma dai ba a san kunya ba bare girma, ai da ba za a zubar da mutunci ba. Wallahi kun yi asara a rayuwa, kun yi abin kunya masu biki su ce ba wai ba su san da wadda ya gayyato ku ba. Yanzu kina da bakin magana ne, kina yawo a gidan ƙawa, kuna fita yawo yawon iskanci. Kun saba wannan? An faɗa muku ba mu sani ba ne? Mun san komai, har da gidan bokayen da kuke zuwa kuke amfani da abubuwa a je a kwaso su zo su biya muku buƙata. To ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a kanmu ba. Wannan magana ya ci musu rai sosai. Nan fa gida ya kaure da fitina, security ya shigo ya ce su zo su fice a gidan. Nafisa ta ce babu wadda ya sai kora mata mutanenta. Hakan ya sa ni kuma na yi gefe na ce to fa. Sai mun haɗu a littafi na gaba, wato kashi na 80, domin jin yadda za ta kasance a Mijin Zubuwa. Huta lafiya.